Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Yanzu muke magana da malam. Wani rahoto da BBC ta saka jiya daga rasuwar sarauniyar Ingila. Wallahi malam, ba za ka taɓa sanin cewa akwai jinzurutun samfarera tsantsagwaran wato jahilai cikin wannan al'umma ba sai wata munasaba ta taso. Kaga mutumin da kana tsammanin mutum ne, ashe wallahi rago ne. Ba zai ba ku mamaki ba a ce wai har yanzu cikin al'ummar nan ba su san wa'inda cewa ba wai idan kafiri ya mutu ba a ma addu'a cewa Allah ya ji kansa. Ga aya cikin suratul Tauba, Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa ma kana lin nabi, bai yiwa ga manzon Allah, wallazina amanu ma'ahu, ga wanda suka yi tare da annabin, an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. To kaje ka ga rahoton da aka ɗauko jiya a BBC. Wallahi na ga musulmai da yawa an yi fira da su, haka suka ta karkare suna addu'a suna cewa Allah ya ji kan sarauniyar Ingila, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba. Sana abin da BBC suka saka a nan rubutun kafin su ɗauko rahoto, na bi comment na mutane da yawa. Wala wani in yi comment sai na koma profile ɗinsa na gani, wai shin wannan musulmi ne ma kuwa? Sai in ga eh, musulmi ne, alaman tana nuna cewa musulmi ne, amma gashi a comment ya zo nan yana musulmi yana cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Wasu an je an ɗauko bidiyon su an yi fira da su suna cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. To ba nan mai ma mafi hatsari ba, ta yadda aka samu wasu cikin wannan al'ummar har suna intisabinta ga cewa ita wai jikar manzon Allah ce. Har na ga wasu daga cikin 'yan ɗariƙu wai suna cewa wai ta taɓa yaban annabi, wai Allah ya gafarta mata ko dan yaban da tema annabi. Wala Allah ba zai yafe mata ba. Kuma hasali duk wanda suka yi wannan suka zo suka ce wai Allah ya jikanta, suka neman mata gafaran Allah, wallahi wannan saba ma Allah subhanahu ainihin wato wata'ala ne. Wannan shine.
Ɗazun nan muna tare da malam wani yake ba mu labari sarauniyar Ingila ta mutu. Allah ƙara nauyin ƙasa, Allah kuma ya yafe wa masu musulunci wanda suka mutu da musulunci da imani. Amma ka duba duk yadda suka shahara a duniya da fada da musulunci da yaƙi da addini, amma wai matsayinta bai isa ba sai da aka yi ƙoƙarin alika ta da annabi. Ko gane ba, ita kanta bata isa ta zama wata mai matsayi da daraja ba, da ta mutu sai da aka kirkiro aka ce ai an bincika ma tana da nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da ƙarya ne kuma ba haka ba ne, kawai dai an yi ƙoƙari ne. Mu sai mu ce wa musulmi alhamdulillah, ashe annabi yana daraja har ana ƙoƙarin alika wata kafira a tattare da shi dan ta samu wani matsayi. So duk da cewa sun yada ne ba wai dan haka din yake ba, to alhamdulillah wannan kaɗai ya isa sai ku yi imani ai, tunda kuna neman ku liƙa ta da annabi. Da ta yi aiki da aikin annabi da ta huta, da ta samu kwanciyar hankali. Tunda ko bata ba annabi ba, to zancen ta ya ƙare. Allah Ubangiji ya taƙaita, turanci ya ƙare, yau kuma ana ta larabci kenan. Haka wani ya faɗa. Allah ya mana afuwa.
Zuwa ga wahabiyawa wani abin dariya, na ga wani malami ya ce an zo ana ta cewa wannan sarauniyar Ingila jikan annabi ne, an ce jikan annabi ce, an ce jikan manzan Allah ne, ta yaya za a yi wannan walakanci ne wa musulunci a ce wannan matan jikan annabi ne, kafira arniya a ce jikan annabi, babu yadda ba an walakanta musulunci. Allahu akbar. Sai dai kash, Allahu akbar, abin tausayi, ka mance kai kake cewa iyayen annabi suna wuta. Duk kusancin sarauniyar Ingila da annabi Muhammadu ta kai iyayen annabi, ta kai sayyiduna Abdullahi alaihi salam, ta kai sayyidatuna Amina alaihi salatu wassalam, da ta tsuguna ta yi naƙudar annabi Muhammadu ta haife shi, kuka ce suna wuta. Sannan yanzu kuma ka zo kana ɗaga jijiyan wuya wai an ce sarauniyar Ingila wai tana wai an ce jikar annabi ce, an ci mutuncin musulunci, kafira a ce jikar annabi. Kamance ka kai iyayensa wuta, kamance ka kai iyayensa wuta, sayyiduna Abdullahi, waɗanda su ma ga shi ƙararra risalar manzo Allah bata riske su ba. Ko ka ɗauko hadisai waɗanda suke ahadin hadisai sun ci karo da alƙur'ani kai tsaye kaf, Kuka dage, kuka nace, kuka ce dole sai an kai su wuta. To sai yanzu ne kuma ku zo kuna daga jijiyan wuya, kafira ba jikan annabi bane. Eh, ya rajul, taqilla taqilla, dai faɗi gaskiya a abin da ya dace. Ka kai iyayensa wuta, kuma ka zo kana ƙoƙarin ba za a haɗa mana kafira da annabi ba. To me kake so? Na yana ɗaya daga cikin abin da ake gaya wa musulmai. Mu ba mu ce, ina ƙara jaddada, ni ban fito na ce tana aljanna ko tana wuta ba, amma in har ta mutu kafiran kuma ta tafi wuta, to wallahi ina tausaya mata, ina tausaya mata. Zan so a ce da a musulunci ta mutu da ya fi mata alkhairi, da a musulunci ta mutu da ya fi mata alkhairi. Da ta tafi wuta, ba zan ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa in yi murna ba. Kai ma da kake musulmin baka san a yanzu ne kake musulmi, amma baka san ƙarshen ka bai. Ko ba a ridda, kuma ko musulman ne kai ko baka yi ridda ba, ba a shiga wuta. Duka ana yi. To al'umuru bil khawatim, al'amura ana duba ƙarshe ne. Da haka dan Allah malamai su ji tsoron Allah. Ga maganan malamai na kowane ɓangare an ɗauko, Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim, hasibin ba hasuwaye, duka maganganun su suna nan. Kafirai ba duk kafiri ba ne yake shiga wuta, kashi huɗu ne. Sai kafirin da ya ji Annabi Muhammadu, ya san manzan Allah, ya yadda annabi gaskiya ne har zuciyarsa, amma ya ce ba zai ba annabi ba, wannan dan wuta ne. Ko kuma wanda ya fara jin manzan Allah amma ya ƙi ya yi himma ya je ya binciko me hakika manzan Allah, wannan dan wuta ne. Amma kafirin da bai ji Annabi Muhammadu ba, ko kafirin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa a wani irin surar da bata dace ba, kamar yadda yanzu Da'ish da ISIS da waye suka ɓata sunan musulunci, ya fahimci wannan ne musulunci, to shi ma wannan kafirin ba dan wuta ba ne in har ya mutu. Kuma wannan shine maganan al-Imam al-Ghazali kamar yadda ya kawo cikin Faisalut Tafriqa, ya ce abin da zan mutu akai, haka al-Imam al-Ghazali da lafazi ya faɗa, ya ce abin da zan mutu akai shine kafiran Rum da yankin ƙasashen Turawa, kaga hadda Ingila kenan, ya ce dakhiluna fi rahmatillah, mafi yawancinsu, in ji al-Imam al-Ghazali, ya ce duk rahmar Allah za ta kwashe su gaba ɗaya. Haka al-Imam al-Ghazali ya faɗa, ba in ji mu ba, in ji al-Imam al-Ghazali, ya ce dakhiluna fi rahmatillah. Saboda me? Musulunci na gaskiya bai je musu ba sahihi. Da haka da ƙarshe kaga me ya rage? Nauyin da yake kaina yake kanka, abin da yake kaina yake kanka shine ka yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari mu yaɗa musulunci ta hanyar halaye da kyawawan ɗabi'u. Ba mu tsaya muna ta cece ku ce ba. Ya junan mu ma kana kallon mujiriki dan bid'a dan wuta, kullu dalalatin finnari, yan wuta yan to kai ya mu ya guma ya mu ya mu ma muna ta jajjefa junan mu a wuta, ya ku wanda yake wajen musulunci.
Kuma na faɗa ina ƙara maita, duk mutumin da ya shakkan cewa wani kafiri in ya mutu wuta zai je, to ya yarda ba addinin musulunci, sai ya sake kalmar shahada. Allah ya yi jawabi cikin Qur'ani ya ce wa'innan kafiran in sun mutu ga makomansu, kuma annabin ya zo ya tabbatar cikin hadisi yake cewa duk inda kuka wuce kabarin kafirai, annabi ya ce ku musu bishara da wuta. Wallahi wannan magana yadda nake faɗin ta ko haka take cikin littafin Allah. Duk wanda ya ji shakka kan cewa 'yar wuta ce ko kafira ce, to shi ma ya yarda ba addini. Annabi ina ne annabi ya taba ce ma wani Allah ya kara mai nauyin ƙasa a cikin kafirai in ya mutu? Wai shi hujja yake nema. Ina ne annabi ya ce Allah ya kara ma wani kafiri nauyin ƙasa idan ya mutu? Shi yasa wa Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin jawabansa yake cewa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk mutumin da ya shiga fannin da ba nasa ba, duk mutumin da ya shiga fannin da ba nasa ba yayi magana, wallahi sai ka ga zunzurutun mahaukaci ne. Ko kuwa kowane ɓangare da kake ganin sa akwai kanikawansa, akwai likitocinsa. Da haka wannan fanni na malinta ban ga fannin da aka rena ba irin fannin malinta. Ya manta cewa annabi ya faɗi mafi muni, mafi girman kalma kan kafirai, hatta cewa idan kun wuce kaburburansu ku yi musu bishara da wuta. Wannan hadisi ne ingantacce daga wajen manzo Allah. Da haka yanzu nan ana nema wai wannan aqida ta sassauta wa musulmi kishin addininsa. Allah ya yi jawabi cikin Qur'ani ya ce wa'innan kafiran in sun mutu ga makomansu, kuma annabin ya zo ya tabbatar cikin hadisi yake cewa duk inda kuka wuce kabarin kafirai, annabi ya ce ku musu bishara da wuta.
To amma wani sai ya zo ya ce a'a, wai ba za a faɗa musu ba, Allah ya ƙara. To ai in an faɗi ma Allah ya ƙara nauyin ƙasa, an yi da sauƙi ko kuwa? Tunda annabi mai asali mai annabi ya ce wa ce yi ku musu bishara da wa kenan ka ka'ida me za mu ce? Sai mu ce mata muna mata bishara da wuta. Kuma wallahi wannan magana yadda nake faɗin ta ko haka take cikin littafin Allah. Duk wanda ya ji shakka kan cewa yar wuta ce ko kafira ce, to shi ma ya yarda ba addini. Wannan ita ce ka'ida. Duk wanda ya ji shakka kan cewa wanda ya mutu kan kafirci wuta zai je, to ya yarda ba addini. Wannan ita ce aqidar da annabi ya dora ma akai, ya ce kuma marayu akai. Abu Talib ya mutu yake cewa walau nafa al-qurba faqad fihi marada Abu Talibun, sai ce ammun nabiyyi wa tarihu. Inda kusanci na iya amfanar da mutum ya ki shiga wuta, to da Abu Talib ya shiga aljanna, kuma da tarihu baban Annabi Ibrahim da ya je aljanna. Amma daga ƙarshe ga Annabi Ibrahim ga mahaifinsa, amma me Allah ya gaya masa? Ƙarar Allah ya gaya masa cewa dan wuta ne. Ya ce kuma kar ya nema masa wa gafara. Ya ce kar a ce annabin Allah ma an hana shi ya nema ma mahaifinsa da ya haife sa gafara. A'a, kai ne ɗan kalan dangi.
Saboda kafirci ma.
Eh, ɗan kalan dangi, wai kai me mana kama a ciki? Wai mun ji raɗaɗin mutuwan nan, Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Hawa da wani raɗaɗi. Mun ji raɗaɗin mutuwan nan ɗan Najeriya. To kai wallahi ka je ka duba shafin kafirai kiristoci, in ka ji la'anar da suke mata, wallahi ka je ka duba shafinsu. Ɗazun nan ina kallo har comedy sun yi a TikTok, na shiga kenan haka kawai sai naga comedy, wai Queen Elizabeth in heaven, wai ga ta nan ta zo heaven, amma mala'iku sun hana ta shiga heaven. Wannan fa kafirai ne yan uwanta, amma la'ananta suke yi, tsine mata suke, tana cewa suna cewa ta kwashe mana dukiyar ƙasar Afirka, sun sa Afirka a wahala. Su har sun fi musulmai sanin ciwon kai, kuma kana nan kana cewa mun jira da duk mutuwar nan, Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Yasa ban sani ba, an fi samun wawaye a cikin mu. Inda ka san ciwon kanka, wannan ma ba maka ba da kaza kana mai da hankali ba. To saboda haka irin wannan jawabi muke faɗa, mutane su iya bakin su. In har Allah zai hana Annabi Ibrahim ya nema mahaifinsa gafara, kai kuma yau ka zo ba ka da ba dangin uwa ba na uba, ka zo kai ka zo kana nema ma wasu kafirai gafara. Kuma wannan abin ba yau fa aka fara ba, a nan ƙasan in dai kana da maiko, na gaya maka lokacin da gwamnan Kaduna ya mutu, tsohon gwamnan Kaduna, wallahi malam sai ga mutane a TV lokacin ina Kaduna, wallahi in gaya maka suka zo suna cewa Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Musulmai na gaya maka a gidan TV suna cewa da sauran abubuwa da waye shi shi ma haka suka fito suka dinga Allah ya gafarta masa. Malam, mutane suna so su canza addinin musulunci. Su ma fa aqidar da muke da shi cewa in sun mutu wuta za su je, mu ma fa aqidar muke da su, aqidar suke da shi akan mu kenan ba, kan cewa mu ma idan mun mutu wuta za mu, ba haka bane? Wa qalatil yahudu laysat an-nasara ala shay, wa qalatil nasara laysat al-yahudu ala shay. Sun faɗa suke cewa lai yadkhulul jannata illa me man kana hudan aw nasara, cewa suka yi ba wanda zai shiga aljanna in ba Yahudi ba ko ba nasari. Da kansa sun faɗa wannan kalma ce cikin Qur'ani, ba wanda zai shiga aljanna. To yau kai baka musu gyara akan wannan ba, wai mu musulmai ne, dan mun zo mun faɗa zaka zo ka ce wai tsatsauran ra'ayi, addinin musulunci ba haka ya faɗa ba. Kuma ka ga mutum kititetan jahili, bai je islamiyya ba, ba ko fatiha ba zai iya karanta maka ba, wai amma yana maradda Abdallah Gadon Kaya raddi. To irin wayannan neman gindin zama ne kuma ba za ka samu ba. To irin wayannan matsalolin suna nan. Kuma na faɗa ina ƙara maita, duk mutumin da ya shakkan cewa wani kafiri in ya mutu wuta zai je, to ya yarda ya bi addinin musulunci, sai ya sake kalmar shahada. Wannan ita ce ka'idar abin da annabi ya gaya mana. To saboda haka musulmi ne kadai in ya mutu, in ba akan kafirci ya mutu ba, Allah in ya ga dama ya masa azaba, in ya ga dama ya masa wa